Wasa da rai kashi na uku. Ficewa ta yi tana kuka, Nusaiba na biye da ita. Ganin tana ƙoƙarin tsallake titi ta yi saurin riƙo tana cewa, "Me hakan? Ina kuma zaki? So kike ki kashe kanki?" Nusaiba, ta ya zan kashe kaina? Wa zai kula da baba idan nayi hakan? Mu je inda kika ce zaki kai ni. Ware ido ta yi a mamakance ta ce, da gaske kike? Zaki je? Tsagaita ta da dukan da take ta ce, eh, na shirya, in dai baba zai samu lafiya ban damu ba. Wani irin daɗi Nusaiba ta je ya kama ta ta ce, yawwa, ko kefa, yanzu mu je gidanmu ki yi wanka ki canza kayan jikinki nan, kamun nan zan yi waya a zo a ɗauke ki. Hakan kuwa aka yi, gidansu suka nufa, duk da cewar ta faɗa mata ta yi wanka amma ta sa ta dole ta sake yi. Da shower gels ɗinta masu ƙamshi da daɗi. Zainab har ji ta yi wani irin iska na daban ne ke ratsa ta. Saboda a gida da toka koko da zallar ruwa take wanka. Mayukanta ma da ta bata ta shafa, ta feshe mata jiki da body spray. Kana ta ciro kayan da ta taɓa ɗinka mata ta ki karɓa. Wani dogon riga ta ciro a ciki ta bata ta sanya. Kayan yayi mata kyau kamar a jikinta aka ɗinka. Ta feshe jikinta da turare, ta ɗan murza powder da kwalli, ta ɗan shafa mata lip glow. Wow ƙawata, ki ga yadda kika yi kyau kuwa? Murmushi kawai ta yi, riƙo hannunta ta yi ta ce, mu je. Ya iso yana jiran ki. Waye? Ta tambaya. Wanda za ku kwana tare mana. Da Allah ki sake jikinki ki yi duk abin da ya ce, idan kika faranta masa rai sai ki ga ya baki miliyan 1 ma. Na riga na masa bayanin halin da kike ciki. Ƙwayar idanunta ta ce, miliyan 1? Ƙwarai? Ƙwarai in gaya miki. Kofin hakan ma. Ƙarar wayarta ne ta je ta duba ta ce, kin gama shikenan ma shi ke kira, mu tafi da Allah. Ta riƙo hannunta suka fice. Sannu suka yi wa mahaifiyar Nusaiba da ke kwance a faranda ta amsa da yawwa, girgiza kai ta yi haɗe da faɗin, Allah ya gyara mana. A ƙofar gidan suka hango wata arniyar mota baƙa, wato BMW, ta sha tinted baƙa, baka iya ganin wadda ke ciki. Wurin motar suka nufa, marfin motar ta buɗe mata ta ce, shiga ciki sai kin dawo. Ganin za ta mata garma tura ta ciki ta mai da ƙofar ta rufe. Cikin gidan sai bata kuma tarar da umminta a tsaye tana jiran shigowarta. Wani irin kallo take mata wanda ya fi kama da kallon tuhuma. Sai da ta sha jinin jikinta. To ko dai mama ta ji maganar da suka yi ne? Ta tambayi kanta. Zo nan Nusaiba. Kai a ƙasa ta ƙarasa ta duka ta ce, gani ummi. Wane ne zo wurin Zainab? Mama, wani alhaji ne ya daɗe yana son ta, to fa shine ya zo su yi hira. Hirar me? Bayan mahaifinta na kwance rai a hannun Allah a asibiti. So suka yi ta shiga alamun rashin gaskiya duk sun bayyana a tattare da ita ce, to ai mama yanzu ma can za su tafi fa. Kujerar da ke daga gefenta ta janyo haɗe da zama tana kallon Nusaiba. Nusaiba, ki ji tsoron Allah, ki riƙe mutuncinki. Nusaiba, rawar kai ba naki ba ne. A kullum nasihar da nake miki kenan. Kar ki biye wa ruɗin duniya da ɓata garin samari, za su kai ki ne su baro ki. Yau tun safe da kika sanya ƙafa kika bar gidan nan baki dawo cikin ta ba. Sai yanzu ke yanzu hakan ya miki kyau? Wallahi mama muna asibiti ne gun baba. Ke kika sani, idan kin yi mai kyau ma dan kanki. Allah ya gani kuma shine shaidata. Na baki tarbiyya daidai iyawata. Ta ƙarashe tana miƙewa. To munafuka, wani laifin kika kuma aikatawa ko? Ya Ahmad ya faɗa. Shigowarsa kenan da ya Abdulrahman. Nusaiba ji ta cikin ta yiwa da wani irin ƙara ku dan a rayuwarta babu wanda take tsoron haɗuwar shi irin ya Ahmad. Ke dan ubanki ba da ke nake ba? Ya faɗa a tsawace. Murya na rawa ta ce, ni wallahi babu abin da na yi, ga ummi ma nan ka tambaye ta. Ta yi magana tana kallon ummi. Ta a baki ummi ta ce, baki komai ba? Ai gara na faɗa masa shine daidai da ke, tunda ni kin raina ni. Ta mai da kallon ta ga Ahmad ɗin. Tun safe ta sa kafa ta bar gidan nan bata dawo ba sai yanzu nan ta shigo. Yanzu da sai ba har wuyanta yayi kaurin haɗa ƴan mata take da samari. What? Ya tambaya yayi kanta gadan-gadan da gudu ta yi bayan ya Abdulrahman. Tana ihun neman agaji ta riƙe shi ƙyam kamar za ta shige jikinsa. Bulala ya tsinko yayi kanta. Ya Abdulrahman na nan tsaye bai motsa ba. Riƙo hannun Nusaiba yana janta. Wani irin kallo ya watsa ma Ahmad ɗin. Ba shiri ya sake ta. Amma yaya kana dai jin abin da ta aikata ko? Me ta aikata? Zuwa asibitin ne kuskure ko kuma don wani ya ga ƙawarta yana son aurenta? Nusaiba fa ya isa haka, ya dakatar da shi. Kai baka gajiya ne Ahmad? Kai kullum cikin dukar ƙanwar kake? Ya kamata ka gane cewa yanzu Nusaiba fa ta fi ƙarfin duka. A gidan uban wane ta fi ƙarfin duka? To bari ka ji, ko kai ne ma baka fi ƙarfin duka ba. Zainab har yanzu yarinya ce, kuma dole idan ta yi kuskure a gyara mata zama. Umma ta faɗa haɗe da taɓa zancen. Umma, duka fa baya gyara. Nusaiba fa yanzu ba yarinya ba ce, nasiha ya kamata mu riƙa yi mata. Yaya, Ya kamata ka daina goyon bayan yarinyar haka. Ka bari in zane ta, sai babba zuma ce sai da wuta. Ya kuma riƙo ta. Na rantse da girman Allah, idan ka kuma saka banzan hannunka a jikinta da sunan duka, sai na tsinke ka da mari. Ni ma kuma na tsinka maka mari ba? Faɗin Ummi jin abin da ta ce ne ya sa ya riƙo hannunta suka shige ɗakinsa. Yanzu kenan Ummi, shi ya Abdul ɗin sai dai ya riƙa tare mata faɗa. Shi san baya ganin laifinta, ni wallahi sai na dake ta. Har ɗakin zan je na shiga, ba ruwana. Sai ka je ka dake ta mu gani ai. Idan ya kama ka ya jibga a gabanta zaka ji daɗi. Ta yi shigewar ta ɗaki. Ya ma bai so hakan ba, ya so a bar shi zane ta. Tsuka ya shige ɗakinsa. Alhaji kiyaye wa motar daidai da bugawar zuciyarta, ji ta yi kamar ta arce da gudu. Kaya ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Kogon naku sai kallonta yake yana tanɗa baki. Wani baƙin mutumi ne mummuna ga tumbi kamar mace mai cikin wata 9. Hannunsa ya sa ya riƙo ta, da sauri ta janye hannunta, murmushi ya ce, "Ya sunanki?" A rarraɓe ta ce, "Zainab, Zainab, Zainabu Abu. Nusi ta ce min this is your first, haka ne?" Kai a ƙasa bata ce da shi ƙala ba. Ya murmushi kana ya ce, "Idan haka ne, na miki alƙawarin biyan duk wani kuɗi da za a buƙata a asibiti, kuma zan baki kyautar miliyan 2." Waro ido ta yi ta ɗago kai ta kalle sa, wanda shine kallon farko da ta masa. Ya girgiza mata kai alamun da gaske yake. Tsorata shine a ce Nusaiba ta kawo ta inda za a sha jininta. Ita fa bata taɓa son ranta, tana kuma ita fa tana son ranta kuma tana buƙatar ta rayu. Hakan ne ma yasa ba za ta yi wasa da ranta ba. Zai idan kika yi min biyayya, na miki alƙawarin canza miki rayuwa. Duk wani abu na more rayuwa zan miki, zaki ban kwana da talauci. Sai surutai yake yana mata alƙawari kala-kala. Ita dai bata ce da shi ƙala ba. A haka har suka isa hotel ɗin da ya musu booking. Yana gaba tana biye da shi har suka isa ɗakin da ya kama musu. Buɗe ƙofar ya ce, "Shiga mana baby na." Jiki a sanye ta shige ɗakin, shi ma ya shiga ya da ƙofar ya rufe. Shafa ƙaton tumbinsa ya ce, "Bara na yi wanka na sa a kawo mana abinci, ni zan shiga wanka. Ki zauna mana." Ya ce ganin ta yi tsaye ta kasa motsi. Tana nan tsaye bata motsa ba. Hannunta ya riƙe ya zaunar da ita a bakin gadon. Nan ya fara tuɓewa ba kunya ko tsoron Allah a gabanta, ya tsirara a gabanta. Zainab kuma ji ce kamar ta arce da gudu. Yana shiga ban ɗaki ta miƙe ta nufi ƙofar, ta yi ƙoƙarin buɗewa ta ji a rufe take. Kuma tana duba key ɗin amma bata gani ba. Ta gaji nema ta koma ta zauna tana addu'ar Allah ya cece ta. Ni ko nace, anya zai baki yi wauta ba kuwa? Zama ne gagare ta, miƙewa ta tana ta Safa da Marwa. Tana jin ya gama wankan ta sauri ta koma mazauninta ta zauna. Fitowa ya da farin tuwal ɗaure a waist ɗinsa. "Baby na," ya ce da ita yana mata wani irin kallo. Kasa dago kai ta bare kuma ta kalle shi. Wannan shine karon farko da hakan ya taɓa faruwa da ita. Ba taɓa ganin namiji a haka ba, ba kuma tana da na sanin zuwa. Matsowa ya kusa da ita, ya zauna. Zamansa ke da wuya ya ji ana kwankwasa ƙofar. Miƙewa ya buɗe ƙofar, bai daɗe ba ya shigo da wata ƙatuwar leda. Zama ya kan kujerar da ke ɗakin haɗe da ajiye ledan da ke hannunsa. Buɗe ledar yayi. Ya salam, wani banƙararriyar kaza ce. Magashiyan ta ji haɗin. Sai ƙamshi take, ni kaina sai da na haɗe yawo. Kallon ta yayi ya ce, "Zai ta hau ta so mana mu ci." Kai ta girgiza, murmushi kawai yayi hau cin kayansa. Sai da ya gama ci tas ya hamdala ya shige banɗaki. Tana ganin haka ya tashi. Ta yi ƙofa amma me a rufe ce. "Ina zaki? Ai tun da kika riga da kika shigo nan ba za ki fita ba har sai na biya buƙata na." Durƙusa ta a ƙasa ta haɗa hannayenta wuri guda alamun roƙo tana faɗin, "Dan Allah ka bar na tafi, wallahi ban taɓa zina ba, kuma wallahi tsoro nake ji." "Ni ma ba zina zan yi da ke ba, soyayya za mu yi, na jiyar da ke daɗi ni ma kuma na ji daɗin. Na miki alƙawarin zan miki a hankali, kin ji ko?" "Dan Allah ke!" Ya daka mata tsawa wanda ba shirya hakan yasa ta yi shiru. Ta yi matuƙar razana sai ya ɗaura da faɗin, "Maza tashi ki cire kayan ki sannan ki kwanta akan gado." Ganin tana ɓata masa lokaci zaro wuƙa wanda ban san daga ina ya ɗauko shi ba. Tana ganin ya nufo kanta da wuƙan ta yi saurin yin abin da ya ce da tana matsar kwalla. Kashe wutan ɗakin ya kana ya afka mata, bai wahalar shiganta ba kasantar wahalar da take sha da kuma infection da ke jikinta. Ina ji ihunta na ja ƙofa na ba su wuri. Bayan mintuna 30, na leƙo na ga har yanzu dai bai ƙyale ta ba. Kuka sosai take tana roƙon ya ƙyale ta amma baya ma jin me take cewa. Idan ya gaji ya huta sai ya ci gaba. Yana gama hutawa kuwa zai ci gaba. A haka suka kwana. Washe gari, kasa tashi ta yi, jikinta duk yayi tsami, ga ƙasan da yake mata wani irin azaban zafi da raɗaɗi. Ji take kamar garwashin wuta aka sa mata a gun. Ganin haka yasa ya tura wa Nusi kuɗin da ake buƙata a asibiti. Ya sanar da ita sai nan da kwana 3 Zainab za ta dawo. Dariya Nusi ta ce, "Shegiya zitawa ta hau layi."
Yana turo kuɗin bata yi ƙasa a gwiwa ba ta sanarwa da Ummi za ta je asibiti. Da ƙyar Ummi ta amince, nan ma sai da ta yi Abdul ne ya sa baki, sannan shi da kansa ya kai ta asibitin, ya shiga duba mai jiki kana ya koma. Yana tafiya ta yi clearing na komai kana ta nufi ɗakin da baba yake kwance. Mama na ganin ta ce, "Nusaiba, sai yanzu ina ƙawar takin? Ɗazu na ga kuna tare da yayanki, shi yasa ban tambaya ba." Za ta dawo nan da kwana 2 mama. Yanzu ma ta turo da kuɗin aikin baba ne har na je na biya. Ga nan canjin da ya rage ma. Ta ƙarasa maganar haɗe da miƙa mama 100K. Wafcewa ce tana yage baki. Kai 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 kai, madalla madalla, ki ce aikin ya samu. Murmushi ta ce, "Eh mama, insha Allah babu ko babu talauci in dai Zainab ta ba da haɗin kai sai abin da ya dace. Ai dole ubanta ma ta ba da. Amma wani irin aiki ne haka?" To mama dai tana ko da yake ma ai ba matsala in dai ba shan jini take ba. Ta ƙara shi tana dariya haɗe da irga kuɗaɗen. Mamaki News take, ashe haka mama take da kuɗi? Da ma a ce haka mahaifiyar take mana. Ai da ta samu ‘yancin yadda take so. Da wannan ya Muhammad ɗin ba zai takura wa rayuwarta ba. Kallon mama take sai irga kuɗaɗen take tana kuma irgawa. Ta ce zuwa gobe za a wuce da baba medical center. Jibi za a yi aikin. To ba damuwa. Allah ya kai mu, na gode na gode Nusaiba, ke ƙawar arziki ce. Yanzu da ba don ke ba, ai sai dai mu koma da malam gida. Ba komai mama, ai yi wa kai ne. Jan hannu ta sa a jaka, hannu ta sa a jaka ta zaro wannan kuɗin ta miƙawa. Ga wannan 50,000 ne Audu ya bata jiya sai ta manta su a hannuna. Wafta ta tana washe baki, Allah sarki, Allah ya albarka, ai Audu akwai ƙoƙari ɗan kirki. Liz ta amsa da amin. Mama, ni zan koma gida yanzu, zan shigo gobe insha Allah. To Allah ya kai mu, ki gaida mamanki. Ta amsa da za ta je. Ta sa kai ta fice. Tana fita daga harabar asibitin wata Mercedes Benz ash color ta faka sai kyalli take. Tana hango motar ta yi murmushi cike da sassarfa ta karasa ta shiga gaba ta zauna. Kai tsaye hotel suka nufa. Bayan ya musu booking suka shige ɗaki, tun daga bakin ƙofa ya fara raba ta da kayan da ke jikinta. Ita ma tana cire masa nasa, haɗa bakinsa da nata yayi. Ya mata wani irin cikuma. Wani irin numfarfashi suke kamar kura ya ga nama. Daga shi har ita sun ruɗe ba sa cikin hayyacinsu. Sakar mishi jiki ta yi yana wasa da ita duk yadda ya so. Ina ganin ya mata rumfa na ce eh lalle Nusi ta ƙware a harkar. Martani take maida masa cike da ƙwarewa da kuma tsananin buƙatar sa da take. Sun daɗe suna baɗalar su daga shi har ita babu mai gajiyawa. Ganin yamma ta so mai yaji suka haƙura saboda ita duk iskancin ta bata taɓa kwana a waje ba. Ba dan bata son hakan ba, sai dai dan ba za ta samu damar yin hakan ba. Sai dai cika mata akan da kuɗi suka rabu, ba dan ya gaji ba, sai dan ta buƙaci komawa gidan. Zainab kwana 3 ta yi Alhaji Yusuf sai nukurkusa ta yake. Ba tausayi ba ɗaga ƙafa. Babin da yake zuwa hatta wayoyinsa ma kashe su yayi. Sai idan zai important call yake kunna shi. Yana gamawa kuma ya kashe. Yau da zazzaɓi ta tashi sosai tana kwance a jikinsa. Ta lafiya kamar wata 'yar bebi. Duk da ya bata paracetamol ta sha, amma har yanzu jikinta da zafi haka. Ba shi da zaɓi ya sa ta shirya ya kai ta asibiti. Bayan an duba ta aka bata magunguna aka ta dawo ta kawo asibitin inda su mama suke. Bayan ya faka motar ya ce, "My Z Diamond, sannu ko? Za ki warware saboda sabon shiga ce ke shi yasa. But I promise you za ki ji daɗi. Sannan na so na sanar da ke na manta yau za a yi wa baba aiki." Zainab wanda tun da ya fara magana take kallon sa ta wajen glass ɗin motar, jin abin da ya ce sa ta waigo tana masa kallo. Amma wasa kake ko? Murmusa ya shafa ƙatocin tumbinsa ya ce, da gaske nake. An riga an shirya komai. Ƙarfe 2 za a masa aikin. So ki kwantar da hankalinki. Murmushi ta yi wadda bata ma san tana yi ba. Gani haka ya riƙo hannunta haɗe da faɗin, idan har za ki ci gaba da min biyayya kuma ki kallaka min jikinki, babu abin da ba zan iya miki ba a duniyar nan. Hannu ya sa aljihun wandonsa ya zaro 200K ya miƙa mata. Ga wannan bayawa, ki riƙe hannunki, idan kuma kina buƙatar wani abu, ki kira ki sanar da ni. Bata ce masa ƙala ba ta sa hannu ta karɓi kuɗin ta fice daga motar. Oga ko kallonta yake na lashe baki kamar wani sabon maye. Dariya yayi mai ɗan sauti ya bugi steering motar. Ai wallahi na samu abinci. Duk sanda nake buƙata zan ci son raina. To Allah dai ya kyauta. Sai bani ta shiga ta tsaya kamar wata wawiya. To ina ma ta san za ta nufa. Tana nan tsaye ta hango Ibrahim da ledan pure water a hannunsa. Da sauri ta ɓoye kuɗin a cikin siket ɗinta ta shiga ƙwala masa kira. Yana ganin ta ya murmushi ya tsaya ta yi saurin ƙarasa inda yake ta ce, Ibrahim, ya jikin baba? Ya ji sauƙi? Yau za masa aikin ko? Ta jira masa tambayar. Ibrahim ya ce, to adda, wanne zan amsa miki? Kuma a gani ne baki damu da ciwon ba na san ba. Tun bara da muka zo tare da ke ba mu sake ganin ki ba. Na damu mana Ibrahim. To ina kika je? Yau kwana 3 fa. Ina mamakin ma yadda mama bata damu ba.
Ba za ka gane ba, mu tafi. A ina ward ɗin suke? Yana male ward ne. Hannunta yake kallo ya ce, "Adda, ledar mecece wannan hannunki kuma kamar na magani?" "Eh, magani ne, bana jin daɗi." Ta yi gaba yana biye da ita. Ta sun gaya murya tana faɗin, "Me ya samu ƙafar ki, Adda? Daga kina ɗan gisa, bugewa kika yi ne?" Bana son yawan tambaya, Ibrahim, haba. Ko kuma wani tambaya sai na buge maka baki. Wuce dalla mu tafi. Ta faɗa a zafafe, saboda gajiya da ta da tambayarsa. Sum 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 yayye gaba. Ko da suka isa ward ɗin, baba na barci. Mama kuma na zaune tana ɓare dafaffiyar gyaɗa tana ci. Ta yi zaton mama za ta mata faɗa, amma sai ta ga akasin hakan. "Zainabu Abu, an dawo?" Kai kawai ta ɗaga mata, "To, ya aikin? Allah ya taimaka." Baki a tsakale take kallon mama, na nufin ta san abin da ta aikata kenan. Murya Ibrahim ta je na faɗin, "Yaya kullum sai ya Audu ya zo baya samun ki. Me ka ce masa?" Mama ta ce masa kin je ƙauye neman kuɗin aikin. Murmushi kawai ce ta koma gefen baba ta zauna ta zuba masa idanu tana kallon sa. Mama ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, ƙarfe 2 za su shiga da shi, mu yi fatan Allah ya bashi lafiya kawai." Ita dai bata ce komai ba, da har a yanzu mamakin mama take sosai. Ƙarfe 2, nurses ne suka shigo suka ɗauki baba suka fita da shi kai tsaye theatre room suka kai shi. Mama, Zainab da Ibrahim zaune suke akan kujerar da aka tanada a ƙofa, sun yi shiru kowannensu da abin da yake sakawa a ransa. Ƙarfe 4 daidai likitocin suka fito. Zainab ce ta fara miƙa tana kallon likitan ta ce, "Likita." Bata kai ga tambayar sa ba ya ce, "To alhamdulillah, mun yi nasarar yi masa aiki. Kwantar da hankalinku, insha Allah wahalar ta zo ƙarshe. Za a kai shi ɗakin hutu, ba zai farka yanzu ba, so ba ma buƙatar kowa ya shiga kansa, idan lokaci za mu sanar da ku." Godiya suka shirye masa, murmushi kawai ya bar wajen. Bayan kwana 2, alhamdulillah baba ya farka, sai dai baya cin abinci sai abu mai ɗan ruwa-ruwa, sannan baya magana sai dai ya ta rarraba ido yana kallon mutane. Likita ya tabbatar musu da cewar sannu a hankali kuma zai daidaita, kasantuwar ciwon ya shiga jikinsa ne sosai. Nurse ce ta shigo ta gaida mama, ta mata ya mai jiki da fatan Allah ya bashi lafiya, ta riƙo hannun Zainab suka fice. Wurin zama suka samu, ta ce a gefen ɗakin suka zauna. "Mutuniyar ke kam kin warke. Alhaji fa ya ce yana buƙatar ganin ki. Ya ce ya ji daɗin ki sosai kuma ya ji ki a yadda yake so. Shi yasa na zo na sanar da ke, mu je ki shirya, zai zo ɗaukan ki." Nurse ta faɗa cike da jin daɗi. Rai a ɗan ɓaci Zainab ta ce, "Kin gani ba inda zani. Dama saboda baba na aikata hakan, kuma alhamdulillah ya samu sauƙi. Kya ji ki ai. Ai matsala ta da ke ƙauyenci wallahi." Hannu ta sa a jakar ta zaro waya ta ce, "Wannan wayar taki ce. Shi ya ce na kawo miki, sannan ya alƙawarin saya miki gida." Waro ido Zainab ta ce, "Wannan kamar iPhone 14." Ita ce fa, ke. Ke fa kin shiga harkar nan fa da kafar dama. Ni babu wanda ya taɓa kashe min sama da miliyan 1. Amma ke tashin farko ya kashe kuɗaɗe da dama. Idan kika yi wasa da damar ki, ke kika sani. Yanzu ma dan ya ci ya nace ne sai ke ɗin da na nemo sa wata. Karɓi wayar mana. Ta fara ƙarashe tana miƙa mata wayar. Kai a'a, ban so ki maida masa kayansa. Sun kayan bari mama suka yi tana faɗin, "A a a a, abin arziki muka samu ne haka?" Ta sa hannu ta fisgi wayar. "Eh wallahi mama. Kuma ta ce na maida masa kayansa." Ta sa hannu a jaka ta zaro bandir ɗin 50 ta ce, "Kin ga mama, Alhaji Yusuf ne fa ya saya mata wayar nan. Kar ki so ki ji kuɗinsa, sannan ya bani wannan na baki, 50,000 ce fa." Da su mama ta sa hannu ta karɓa tana faɗin, "Maza Zainab, tashi ki bi ta ki je ki shirya, Allah ya albarka." Mama zuwa yanzu ta daina ba Zainab mamaki sai tsoro. Mikewa ta ce, "Ha mama, Alhaji Yusuf fa ɗan iska ne. Hotel fa, dalla yi min shiru. Sai me? Sai ki mana terere? Ya za a yi arziki na kiran mu zaki mana bakin ciki? Baki ji har gida ya ce zai saya mana ba? Da Allah Zainab ki taimake mu fita daga cikin wannan talaucin da muke ciki." Sai ta fashe da kuka kamar wacce aka aikowa da saƙon mutuwa. To zan dakata na, kar ku manta ku yi subscribing kuma da like ma page na gaba.